A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got ya.
No.
Uh-uh. Already? Bafi furniture? Really? Let's go!
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Yaya?
Salamu alaikum. Salamu alaikum, oga. Oga. Kana ina ne, oga? Akwai matsala, akwai matsala a gida, dan Allah dan Annabi ka zo.
What?
Ogaji, me ya faru?
What? Tahir ya saki Zee saki ɗaya don ya zama warning. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Halo, halo, halo.
Muna jiran ka fa har yanzu.
Eh, ina hanyar airport din na taho.
Ka yi ƙoƙari kada a samu matsala.
A ba za a samu ba, ga nan zuwa. Ba ga passport ɗin ba, Balaraba?
Ban gansu ba kuma ko ina na duba.
Bari sake kiran Zubaida. Wannan yarinya, wannan yarinya. Hai.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zina.
Fitan mun daga gida. Na ce ka fitan mun daga gida. Say get out of my house.
Shi ne, eh, haka ne. Na gaya maka ka kwantar da hankalinka. Yau za mu taso. Eh. Haba, na gaya maka ba za a samu wata matsala ba. Ba matsala.
Hajiya, Hajiya Baba, oga ya faɗi.
Me ya faru? Me ya faru? Me ya same shi?
Bayan kun shiga ciki ne, na gan yana ta sumbatu. Shi ba zai iya binne Hajiya Zina da hannunsa ba. Shi ne ya yanke jiki ya faɗi.
To yanzu ina yake?
'Yan uwansa da suka zo na cikin gari su uku nan shi ne suka ɗauke suka tafi da shi asibiti. Mahaifiyarsa ma ta bi shi da su da ƙannansa.
Ita ma Hajiyar ta bi su asibitin?
Eh, ta bi su.
To shi kenan. Mu mu tsaya, kai ka tsaya akan gawar tunda yanzu za a yi mata wanka.
Tahir. Mommy. Tahir. Mahari, kira Mommy. Mahari, kira Tahir. Mahari, ina Mommy?
Hajiya, ku taho, ku taho, Zina Allah ya mata rasuwa. Eh, muna gidan, ku taho kawai. Eh.
Hajiya, Hajiya, ta tashi, bata mutu ba.
Me kake nufi? Me kake faɗa?
Zina ta yi dogon suma ta yi ta tashi na.
Bata mutu ba?
Eh, bata mutu ba.
Mu je.
Lafiya kake nema ta aure?
Wato ba haka ba ne, ba ita, a'a, ba ita nake nema ba. Matata na zo nema. Duk wayoyinta a kashe. Dan na san ƙawarta ce, shi yasa na zo ko tana nan gida.
Ina wuni?
Lafiya lau, Sanadiya. Dan Allah Zubaida nake nema, ko ta zo nan?
Gaskiya bata zo ba, sai dan gidan Shatu ta je.
Dan Allah idan kina da lambar Shatin, dan Allah taimaka ki tambayar min ita. Ki dan kira ta da Allah.
Shatu, ko Zubaida ta zo gidanki? Dan Allah ko kin san inda take? Ba komai, sai an jima kawai. Ba ta nan.
Da Allah ba wani gurin da yake tunanin za ta je cikin ƙawayenku da Allah?
Sai dai ko gidan Ziza.
Dan Allah tuntuɓi Zizar ita ma.
Alo Ziza, dan Allah Zubaida ta zo gidanki? To na gode. Ita ma bata je gidan ba. Daga nan kuma gaskiya ban san gidan da za ta je ba.
To na gode, sai an jima ku, na gode.
Dakata. Ya kamata in akwai matsala ka sanar 'yan sanda.
Insha Allah, na gode.
Wallahi Alhaji ba zan iya ba. Ba zan taɓa bari haka ya ci gaba ba. Wallahi Alhaji ba zan iya bari haka ta ci gaba da faruwa ba. Wannan soyayya tsakanin Zina da Tahir ba ta kawo musu komai ba sai kunci da tashin hankali.
Gaskiya kika faɗa. Na sha jin labari a gurin mai gadin su. Da Zinat take kuka dare da rana dalilin malamin Tahir. Muka ji labarin mutuwarta na ce ta samu hutu. Shi Allah bai karɓi ranta ba. Na Tahir ɗin yake?
Tahir ya suma, an ce an garzaya da shi asibiti tare da mahaifiyarsa. Su suka bi shi. Yanzu mutum nawa ne suke ƙofar gidan ɗan jana'izar ne?
Kin san yanayin jihar mu 12, mu biyar daga dangin Tahir.
Za a kira sauran su shigo ciki, mu zauna domin mu shirya yadda za mu ceto yaran. Dole ne za mu faɗa wa duniya Zina ta mutu. Kar wanda ya ce ba haka ba, kar wanda ya ce ta tashi. Har da shi mijin nata Tahir ba ma so ya sani. Idan har bai san cewa tana rayuwa, zai koyi yadda zai ci gaba da rayuwa shi kaɗai. Tahir da Zina ba za su taɓa rabuwa ba in dai har kowa ya san yana kusa da kowa. Ɓacin ransa ne fa ya sa ta kusa mutuwa. Yanzu shi a faɗa masa kawai ta mutu. Yanzu kai za ka faɗa masa. Bayan ya suma an kai shi asibiti, da kai aka binne ta. Ita kuma kafin ta san me take ciki za mu ɗauke ta mai nesa da ita.
Hajiya, kin tabbata wannan shine mafita?
Ku duba fa yanzu kusan shekarar su 7 da aure, amma a ce kullum cikin rashin fahimta, kullum saɓani da kuka. Wata rana ɗaya daga cikinsu zai iya kashe guda ɗaya. Wannan ba aure ba ne, ba soyayya ba ce, bala'i ne.
Da na yarda da ke in dai hakan zai ba kowannen su zaman lafiya. Mu raba su ba waya ba saƙo. Kuma ina da yaƙini zuciyarsu za ta warke.
To shi kenan.
Mu ma daga ɓangaren sa mun ga mu cikin ba. Za mu haɗa baki mu tabbatar wa duniya Zina ta riga mu gidan gaskiya. Idan ya farfaɗo ko makabarta ce za mu je da shi a nuna masa wani kabarin sai mu ce shi ne kabarin.
To shi kenan, ka kira sauran mutum tara da suke waje. Mu zo mu zauna mu kulla yarjejeniyar yadda za a yi. Saboda raba su ɗin shi ne kawai. Saboda yanzu inda a ce mutuwar ta waye gari yawa ya. Da Allah mu je mu shigo da su, mu zo mu zauna a inci bakin zaren kafin mahaifiyarsa ta dawo. A'a, Sarayya, dama baki tafi ba?
Eh, ina nan, dama yau ƙarfe 10 dare zan koma jirgina na Lagos. Sai na ji wannan mummunan labarin. Amma Hajiya, dama Zina bata mutu ba ne? Saboda da nake shigowa na ji zancen da kuke tattaunawa da mutanen da suka fita.
Zinat bata mutu ba, ashe daman dogon suma ta yi ta tashi.
To wallahi Hajiya, wannan shawarar da kuka ɗauka kawai gyara a raba su. Ya fi. Saboda ɗazu ni ma ta kira ni take ce min zuciyar tana zafi, mutuwa za ta yi. Tahir ya ce mata ta bar masa gidansa ko kuma shi ya bar mata gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, wannan shawaran dai gaskiya dai a raba su. Yanzu dai ina kike tunanin za a kai ta?
Ina tunanin zan kai ta wajen yata a Katsina.
Amma Katsina yayi kusa, zai iya sanin inda take.
To ina kike tunanin za mu je?
Me yasa ba za mu tafi Lagos ba, gidan yaran Rajab? Sai mu je ta zauna a can har hankalinta ya dawo.
Lagos gidan yaya Rajab kuma?
Eh mana, sai in kira shi. Akwai abokanayensa doctors, za su san yadda za su yi arranging a haɗa mu tafi da ita Lagos. Za a iya magana da kamfanin jirgin a ɗauke ta a matsayin mara lafiya.
Kina ga haka yanzu shine yafi?
Bari in kira shi yanzun nan sai ya mana ticket mu tafi gabaki ɗaya.
To shikenan.
Hello yaya Rajab, akwai matsala. Muna neman taimakonka da gaggawa.
Amma alaikum salam. To shikenan. Ga nan zuwa gidan. Ga nan zuwa, eh, ta jira ne. Kai, su dai mata. Kai.
An ce ka zo gida bana nan, Alhaji baya nan. Ka zo wai neman Zubaida. Shi yasa na zo kafa ya kafa in ji wai me yake faruwa, saboda abin gaba ɗaya ya ɗaure min kai.
Wato ba ta gida ne Hajiya, kuma ni ban san inda ta je ba.
Wai kana neman Zubaida baka san inda take ba? Wace irin magana ce wannan? Amana ce fa a kanka. Ni fa ban fahimce ka ba, me kake so ka gaya min?
Matsala ce ta faru Hajiya. Kuma mun shirya sai ta ce za ta fita. To kuma tunda ta fita na kira duka wayoyinta duk a kashe.
Idan wani abu ne ma ya faru, to tun wurin ina gaya ma ka nemo ta. Dama ka riga ka ce za ka dawo da ita gida, kuma baka dawo da ita ba. Kuma yanzu ka zo min da wannan magana?
Ai haƙuri Hajiya. Zan ƙara bincikawa insha Allah zan je in nemo ta.
Na san suna can suna nema na, kuma wallahi ko za su mutu ba su isa su gani ba.
Shi yasa da suka zo na ce musu ba kenan.
Haka kawai bayan na sha wahala da mijina wata gardiya ta zo ta ƙwace min shi.
Bai zai yiwu ba fa, kin yi daidai, amma ya kamata ki kira gida ki sanar da su Ajiya kar hankalin su ya tashi. Kuma ni ma kin ga mijina bai san kina gidan nan ba.
Shikenan.
To shikenan, bari in je wajen mai gidan sai da safe.
Ba damuwa to.
Hello?
Allah ya sa dai yanzu haka kana cikin airport.
Ina kusa da airport din.
Idan kai missing flight ɗin nan akwai babbar matsala, domin in dai baka airport yanzu ba lallai ka samu jirgi ba.
A haba haba, ya za a missing flight? Ba zai missing flight ɗin nan ba in Allah ya yarda insha Allah. Yanzu nan za ku gani.
Gaskiya idan kai missing flight ɗin nan akwai matsala, domin in dai baka airport yanzu ba lallai ka samu jirgi ba.
Kuma kar ka manta gobe za a gama komai fa.
Tahir. Tahir. Ina Tahir?
Alhamdulillah, Zina, kin tashi. Allah mun gode maka.
Ina Tahir? Ina yake, me ya faru? Where is my husband? Ina mijina yake, yaushe zai zo? Ina ne nan? Ina kuka kawo ni don Allah?
Zina, don Allah ki natsu. Mun taho Lagos ne, gidan Yaya Rajab.
Lagos? Wannan ba gidana ba ne. Mummy, ina kuka kawo ni? Ina Tahir ɗina?
Zina, ki yi haƙuri. Ba ki da lafiya ne. Dogon suma kika yi. You had a medical emergency. You collapsed. Your body went into shock. Your heart rate dropped dangerously low. We had to move you here to save you. Domin mu ceto rayuwarki, muka kawo ki nan.
Amma me yasa ba ku taho da Tahir ba? Me yasa bai biyo mu ba? Tahir loves me.
Sai ki daina ambatar sunansa. Kar ki ƙara kiran sunansa a bakinki.
No, Mama, drop your voice. Ba ta buƙatar wannan tsawar a daidai wannan lokacin.
Ka banni. Wallahi Zi, in kika ƙara kiran Tahir zan yi fushi da ke. Ki manta da shi kawai. He is your past. Mutumin da ya sake ki, ya yi kusan kashe ki.
Ya sake ni. Ya sake ni, Mommy. Amma kuskure aka samu ko? Tahir zuciyata ne. No. Na san fushi ne, Mommy, fushi ne ya ɗebe shi. Tahir ba zai taɓa saki na ba. Ina so in gan shi, Mommy, ko ba zai karɓe ni ba. Ina so in ga Tahir, ku taimaka min in ga Tahir.
Zi, ki saurare ni. Kar ki yadda ki kashe kanki saboda namiji. No man is worth dying for. Namiji da kin bar duniya zai yi alherinki ne na ɗan wani lokaci. Daga baya ya auro wata, su fara wata sabuwar rayuwar. Kar ki manta kin kira ni kin ce ya ce zai tafi. Kika ce masa idan ya tafi za ki iya mutuwa. Ya ce ki mutu ɗin. Kuma ya tura wa Mommy message wai ya sake ki saki ɗaya, wai warning. To me ya rage? Ya gaji da ke wallahi.
Ba haka ba ne. Wallahi matsala aka samu. Babu abin da ne mashi, shi ya mai da abin faɗa.
Zina, ya isa haka. Dala ki shiru. Medically, what you experienced was trauma-induced syncope. Your heart was under emotional stress. If you keep holding on to pain, it will destroy you from the inside. Zuciyarki za ta buga da gaske. Yanzu ma kin auna arziki ne. Shi yasa da Surayya ta kira ni take gaya min abin da yake faruwa, na kira wani doctor abokina a nan Kano din. Ya shirya duk yadda aka yi aka kawo ki nan Lagos. Bacin mun shawarci mahaifiyarki Mama.
Yanzu ko a wajen ku mutu ba, amma a wajen mutane na mutu. Yanzu mutane suna zaton na mutu har Tahir.
Har shi ɗin, har mijinkin. Hakan ya fi don Allah. It's better that way. We had to protect you from yourself because you are injuring yourself. San da kuke wa juna ya kasa hana ku saba wa juna. Don Allah ya isa haka Zi, mun gaji, na gaji. Wallahi tallahi you are weak.
Mommy, kina ganin na kamar I'm weak ko? Wallahi I'm not weak, I'm only human.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata ɗaya, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ina
Ina wuni, Anti Balaraba. Mun zo ne mu ji bayanin yayi Zubaida. Mun samu labarin an neme ta a rasa.
To ai sai ku tuhumi wanda kuka bawa ajiyanta ko?
A'a, kada ki gaya mana magana mara daɗi mana.
To idan na gaya muku mai daɗi shi za ku yi?
Idan wani abu har ya same ta, daga ke har mijin naki ba za mu ƙyale ba.
Ba wani bata da tai. Baƙin kishi ne irin na yayakku yasa daga ji za mu tafi honeymoon da ni da mijina ta je ta ebe passports ɗinmu ta je ta ɓoye. Shine abin da ya sa ta gudu.
Kuma bara in gaya muku wani abu da bata sani ba. Ba wanda ya isa ya hana Allah yin ikonsa. Amma
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Ni ma na rasa ma me ma zan ce musu, ji su gaba ɗayan su, wacce ita fiyayya ma wani girgida take ko me za ta yi oho. Ga wanda kuka wa ajiya yaron naku me hana ku tambaye shi, sai ni kuka rena.
Tallafi raina karki jina, numfashi na sai mai sona, ta yi min halacci da kawaici da azanci, koko raina ya hali. Ga saƙona gun mai sona, in gana ƙuna.
Yaya, ka sake buɗe folder ɗin hotunan nan ko? It's been years. Ka manta da Sharon, dama can ba matarka ba ce.
To idan na manta da ita, zan iya mantawa da jinina ne? ‘Yata Imani? Surayya, I was a fool. Na auri mace da ban san tushenta ba bare asalinta. Gashi yanzu ta gudu, ta gudu min da jinina. Ban san inda suke ba. Na zaci burgewa ne a ce dan kana America ka auri mace baturiya.
To ai yaya ba laifinka ba ne, kai mutumin kirki ne mai sanyin hali. Ko hayaniya baka so. Ga ka kuma kana soyayya ne saboda Allah. Amma ka san ba kowace mace ce ke daraja irin wannan soyayyar ba.
Haka ne. An ji min ciwo a cikin zuciya. Yanzu wa zan so, wa zan yadda da ita? Who do I trust with what is left of me?
Ya Rajab, soyayya ba sai ka yarda da mutum ba a farko. Komai a hankali ne. Na yarda so cuta ne. Idan baka samu maganinsa a nan ba, za ka iya samu a wani wajen. There is someone out there who can heal you.
Kina magana kamar Umma. You always sound like Umma. Always full of hope. Repeat, please. Tun farko ta ce da ni in dawo gida in aure mace tamu ta nan gida. Amma sai na biye wa ruɗin ƙyale-ƙyalai. Gashi yanzu na zo na gina gidan, gana a ciki daga ni sai ke.
Haka ne? Mama ta gaya maka. Ta roƙe ka ka dawo gida, but you chose to stay in Atlanta.
Gaskiya ne. Na zaɓi hanya mara kyau.
Da Allah ya ka ba wata dama ta soka.
Me zai faru idan aka sake karya min zuciyata?
We will pick the pieces again and move on. Dole za a ci gaba da gwadawa.
Shikenan. Zan gwada.
Ka yi haƙuri da wannan abin da ya faru don Allah, Hadi. Kada ka ɗora wa kanka damuwa. Ni ma na haƙura, ba komai a raina, Allah ne bai nufa ba.
Ba za ki gane wai Balaraba. Me yasa Zubaida za ta yi mana haka? Me yasa Zubaida za ta yi mana haka?
Zubaida, kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Wannan tafiyar ba wata shaƙatawa ba ce kaɗai, tafiyar kasuwanci ce da na ɓoye ta saboda mutane da sunan honeymoon. Kin ɗauke mana passport. Na kasa yin tafiyar da zan samu kuɗi aƙalla miliyan 800, wanda a ciki na ɗau alkawari, kuma Allah shi ne shaidana, zan baki miliyan 200 personally ba tare da kowa ya sani ba. A matsayinki na uwar gidana wanda ta zauna da ni tun ni ba kowa ba ne, kuma kike nuna min ƙauna. Amma kuma mahaukacin kishinki ya ja mana wannan asara.
Tabbas Sadiq nake so. Misha. Amma dai kin san ba kowa yake yin irin wannan dacen ba.
Sau tari muna kuskuren yanke hukunci. Wasu abubuwan fa yanda muke kallon su ba haka suke ba. A tsarin Allah, yanda kake zato bai zama lalle ya kasance haka ba.
Yi min cikakken bayani.
Wato wata soyayyar tarkon bauta ce, wani auren kuma ba shi da maraba da zaman gidan yari. Haka zalika wata rayuwar auren gwanda rashinsa don tsananin azabar da ke cikinta.
Ina roƙon Allah kuma ina fata aurena da Sadiq ya zama tushen farin cikina har ƙarshen rayuwata.
Amin, amma ina da wata tambaya.
To, ina ciki.
Da san da kike wa Sadiq da san da yake miki, wanne fi wani yawa? Ko sun zo daidai?
Kafin so ya zama daidai, sai Allah. Amma in ana samun kyautatawar zama, mutuntaka da kuma girmama juna, sai kiga auren ya yi ƙarko. Ina fatan namu ma ya kasance haka.
Haka ne, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum. Lau baba, ina kwana? Wallahi na je gidan ƙawata ne sanadiya kuma zazzaɓi ya rufe ni, sai wayata ya mutu ba caji. To ba damuwa insha Allah.
Zubaida, kin cuce ni kuma kin cuci kanki. Wannan tafiyar ba wata shaƙatawa ba ce kaɗai, tafiyar kasuwanci ce da na ɓoye ta saboda mutane da sunan honeymoon. Kin ɗauke mana passport. Na kasa yin tafiyar da zan samu kuɗi aƙalla miliyan 800, wanda a ciki na ɗau alkawari, kuma Allah shi ne shaidana, zan baki miliyan 200 personally ba tare da kowa ya sani ba. A matsayinki na uwar gidana wanda ta zauna da ni tun ni ba kowa ba ne, kuma kike nuna min ƙauna. Amma kuma mahaukacin kishinki ya ja mana wannan asara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan na jawo kaina.
Lafiya?
Sanadiya na cuci kaina, na jawo kaina babbar asara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na shiga uku.
Amma gaskiya ka cuce mu, ka zalunce mu Hadi. Mutanen nan ka san Larabawa ne, magana ɗaya suke yi.
Amma wannan shi ne karo na uku muna yin appointment akan cinikin rijiyar man nan. Ba ka cika alƙawari kwata-kwata. Kowa ya hallara a Dubai a gurin da muka yi za mu haɗu. Kawai in kira ka ka ce min wai kana Najeriya, ka rasa passport ɗinka, wannan wani irin hauka ne? Wai me ke damun ka ne, Hadi? Ka san asarar nawa ka samu?
Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Ka riƙe haƙurinka domin ba zai yi amfani ba. Sun ce ba za a yi deal ɗin ba tun da babu kai. Haba, haba da Allah, wannan wani irin abu ne? Kuma sun tabbatar mana cewa ba za su sake business da mu ba. Daga nan za su wuce France. Ka jawo mana asara, ka ji daɗi. Allah ya isa tsakaninmu da kai, Hadi. Allah ya isa, Hadi, ni dai ba zan yafe ma ba wallahi. Ko kowa zai yafe ma, ni ba zan yafe ma ba.
Hello? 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 Kai. Shit. Kai. Zubaida. Zubaida.
Don Allah, don Annabi kai haƙuri. Wallahi ban san matsalar da na jawo ba kenan.
Wace min da gani. Wace min da gani. Zan tattaka ki wallahi.
Ba inda zan je. Don Allah don Annabi kai haƙuri.
Kinga, babu wata kalmar haƙuri da za ki iya faɗa za ta iya sanya zafin da nake ci a cikin zuciya. Kin san irin asarar da kika ja min fa?
Wallahi ban san niyyarka ba kenan. Na yi nadamar abin da na aikata.
Nadamar ki ba za ta iya taɓa damun da abin da na rasa ba. Kuɗaɗen da na rasa ba.
Ka ɗauki wannan abun a matsayin ƙaddara, Allah ne ya tsara haka.
Ki tashi da Allah ki bani waje. Tashi ki bani waje, ba na son ganin ki. Ba na son ganin ki a nan.
Don Allah ka yi haƙuri.
Wai ba ki na ce ki fita.
Hadi, ni ce fa.
Ke ɗin sai me? Wace ce ke? Ki fita da Allah. Kin ga, idan na sake miki gargaɗi na cewa ki tashi ki fita, zan yi miki abin da daga ni da ke gaba ɗaya sai mun yi nadama wallahi. To.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addaba al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance aljanin soyayya, wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashik. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, Fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haki. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa, sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar, kuma muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Haftagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano, a nan kan titin Zoo Road jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. In mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya samu ne sanadiyar warkewar al'umma baki.
Assalamu alaikum yan uwa, sunana Sani Musa Danja. Matsalar kwacen waya, faɗan daba, faɗan da babu gayar babu dalili a jihar Kano ta yi muni, ta kuma jawo rasa rayuka da dama. A yankurin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf take yi wajen magance matsalar tsaro, faɗan daba da kuma kwacen waya, gwamnatin a shirye take ta tabbatar da zaman lafiya da walwala da kuma kwanciyar hankali a jihar Kano.
Wannan laifi ba ƙaramin matsala ba ne a jihar Kano, musamman yadda wasu suke amfani da miyagun ƙwayoyi kafin su aikata shi, saboda babu wanda yake cikin hayyacinsa, yake cikin hankalinsa, zai ɗauki wuƙa ko makami ya kashe wani domin ya ƙwace wayar hannunsa ko kuma ya fara faɗa da babu gaira babu dalili.
Dole ne matasa su sani cewa addini ya yi hani da kashe ran ɗan adam kuma mumini.
Duk wanda ya kashe wani mutum mumini mai rai zai dawoma ne a cikin wutar jahannama.
Muna kira ga iyaye su gargaɗi 'ya'yansu daga gujewa ƙwacen waya, shan ƙwaya da faɗan daba. Dama tuni shugabannin addini da manyan jiha suna ci gaba da kira domin daina wannan ta'asa.
Gwamnatin jihar Kano tana kira ga waɗannan ɓata gari da su daina hana mutane zaman lafiya.
Mu haɗa kai da ni da ke da kai da ku domin kawo zaman lafiya a jihar Kano, domin bunƙasar arziki na jihar Kano.
Masu aikata waɗannan miyagun laifuka ya kamata su yi tunani ran ɗan adam fa za su ɗauka domin su ƙwace abin hannunsa, ɗan abin duniya wanda yake fararre ne ƙararre.
Mu nemi arziki ta hanyar halali, dole sai ka tashi Allah zai taimake ka.
Kar ka ce sai ka yi arziki dare ɗaya cikin sauri ko kuma ta muguwar hanya. Ka neme shi ta hanya mai kyau tsaftatacciya.
Masu faɗan daba, ku yi wa Allah da ku daina zubar da jininku da na bayan Allah da basu ji ba basu gani ba. Kullum iyayenku da iyayen wanda kuka kashe suna cikin baƙin ciki da zubar da hawaye.
Kano ta cancanci zama guri mai aminci ga kowa da kowa.
Kano tamu ce, Kano mu gyara, Kano mu tsaftace, Kano mu zauna zama zaman lafiya.
Wannan sako ne daga gwamnatin jihar Kano, ƙarƙashin ofishin mai bawa gwamna shawara akan ci gaban matasa da wasanni.
Ina ganin zuwa za mu yi tare da ke, ki nemi sakin auren ke da kanki, tunda ni ya rena ni.
Haba Hajiya. Sakin aure fa yana ɗaya daga cikin halak ɗin da Allah baya so. Ina ganin ba sai kin tilasta wannan rabuwar ba.
Ke yarinya ce da baki san meye rayuwa ba. Wannan zaman da kike na rashin yanci shi kike kira aure? To ba shawarar ki nake nema ba. Umarni nake baki da ki shirya mu je mijinki ya sake ki.
Ki haƙuri Umma, wallahi ba zan iya zuwa ba.
Ni kike kin umarni na? Ina matsayina na mahaifiyarki?
Ba kin bin umarnin ki ne ba. Ba a bin umarnin iyaye a saɓawa Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'ima, ni kike faɗawa haka?
Ki haƙuri Hajji.
Bari ki ji Na'ima. Idan har baki bi wannan umarnin nawa ba, daga yau ki rubuta ki ajiye, ki kuma duba date, ba ni ba ki har iya ƙarshen rayuwarki.
Ki haƙuri Hajiya. Duk da dai ke mahaifiyata ce. Ba zan saɓa wa Allah dan na miki biyayya ba. Ki dai yi haƙuri, ki ƙara haƙuri.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yar miji daɗi.
Ko dai iya haka aka tsaya kin san gida ba naki ba ne ba.
Da kuma kike tutiyar iyaka, ashe iyakar ma da iyakarta.
Ikon Allah, a cin danko har da su kaza? Ke kanki kin san ko ba a gwada ba, dubu ai tafi ɗari. Kuma kin san cewar shi dila idan ya isa kogi, da jelarsa yake kashe kishi. Kuma bana aiki ni sai da ƙwaƙwalwa.
Duk wani iko da kike tunanin kina da shi dai bai yi tasiri ba, har sai da aka nuna halin bera aka sace passport. An dai ji kunya an faɗi ba nauyi.
Wace ce barauniya?
Ke ce barauniya, kina tunanin zan ji tsoron ki ne?
Wai me ke damu?
Ni ce barauniya.
Me ke damu ku ne? Me haka ne? Kullum shi ke da ku masifa. Ba ku in ji ma da abin da ke damuna ba? Ku ta surutu ku ta faɗa shiga ɗaki ki. Tafi da Allah wajen ki. Da ki kaji.
Tunda na isar da saƙo ai shikenan.
Umma, me za a dafa? Umma, dan Allah tun ɗazu nake miki magana kin ki kula ni.
Au, dama ashe har ina da matsayin da zaki damu da halin da nake ciki dan na ki kula ki?
Ki haƙuri. Ke mahaifiyata ce, bani da wani abu da ya fi ki.
Na'ima, idan kika ga na haƙura, ki tabbata kin je kin karɓo takardar saki. Idan ku har baki karɓo ba, Na'ima ba ni baki.
Hello bibi, ina jin ki. Ai bara na gaya miki baby. Duk uwar gidan da kika ga mijinta ya karo mata kishiya, to tabbas akwai abin da ta rage shi da shi. Wallahi ko ina gaya miki. Ke idan kika bibiya ma fa ba lallai yana son ta fa. Ai wasu matan ba su san kansu ba wallahi. Yi mana. Ah, ke ma kin sani ashe. To shikenan baby, sai an jima ma ci gaba da magana.
Wannan shine saƙon mijin naki da kike takama da shi ya turo mu. Lokacin da tafiyar ku Dubai ta faskara, lokacin ya tura mu wannan message. Ki koma ki zauna ki karanta, domin kafin ki je ƙarshe jiri zai iya ɗaukan ki.
Na ɗau alkawari, kuma Allah shi ne shaidana, zan baki miliyan 200 personally ba tare da kowa ya sani ba. A matsayinki na uwar gidana wanda ta zauna da ni tun ni ba kowa ba ne, kuma kike nuna min ƙauna.
Sai a karɓi wannan mummunan labarin da haƙuri.
Ni za a rena wa hankali haka? Lallai Hadi ya ci mutunci na, ya rena ni. Idan na yarda da wannan kaskancin shegiya nake. Daman ita za ta fi moran wannan tafiyar, ni in gama shan wahala, in gama shan walagigin jirgi.
Salamu alaikum.
Kai ka tura wa Zubaida wannan saƙon?
Eh, ni ne, me to?
To daman Dubai din da za mu je ba honeymoon za mu je ba. Kai yau da ni kace mun honeymoon za mu je? Business ɗinka zaka je, sannan ma kuɗin da za a je a samo zaka ba wa Zubaida naira miliyan 200 ta buɗe babban kasuwanci?
Kamar me kuke nufi da ni ne? Shikenan ba ni da ra'ayin da zan yi abin da nake so da kaina?
Wallahi ka ci mutunci na, ka kaskantar da ni, amma wallahi bara in gaya maka sai na kwato wa kaina yanci. Na ji daɗi da kafin a tafiyan nan tafiyar ta watse kowa ya rasa.
Oh, kina farin ciki da asarar da nake kenan?
Ƙwarai kuwa ina jin daɗi.
Inda irin wannan ce, Allah ya sa ta yin ta.
Wai wa na aura ne? Da za ki mun haka? Mun yi abu da ke asiri, kawai sai ki tona min asiri.
Me fa? Ban gane me kake nufi ba, me faru?
Kawai sai ki ɗauki saƙon da na tura miki sai ki nuna Balaraba. Eh, hakkin sa tana addu'a Allah ya ƙaro asarar da aka yi. Haba.
To, Hadi, ta zo tana ci min mutunci. Ni kuma na nuna mata matsayina a wajenka, saboda ta ce baka so na. Kaga kuwa dole in kare martabata.
Eh, kin kare martabarki, ni kuma kin kunno min wata wutar.
Ka kwantar da hankalinka mijina, dan Allah dan Annabi ka shafa wa zuciyarka ruwan sanyi. Ni ka san ma wani abu? Kaga wannan miliyan 200 da ka faɗa? Wallahi kaga dai bata shigo hannuna ba, amma ji nake kamar tana cikin akwatina. Saboda ai ka siyan min mutunci, shine ya tabbatar min kana ƙaunata har yanzu.
Amma ina ta miki magana ko baki ma damu baki.
Ba ban damu ba ne ba, kaddara ce. Kai haƙuri mijina, I love you. Ka san mugun ƙaunarka da nake.
Kai wallahi tallahi lokaci ko mutum ya yi fushi da ke, wallahi ke matsalar ki kenan.
Babu mai
wani yarduwar da ido wani warwaro haka shike. Na ma koma ne.
Haka kake tunanin to zan dinga bari wasu suna zuwa suna ƙwace min kai? Ba zai yiwu ba, daga ni sai kai.
Wai ba za a bani abinci na wani yunwa fa nake ji.
Tun ɗazu ta fita, kuma ni ba ma ta ce mun ba ga wai inda ta tafi.
Salamu alaikum.
Ni da ma slimin nake yi, bana cin abincin dare in ba kamawa ta yi ba.
Balaraba. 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 Balaraba!
Haba. Wannan ai suka kashe min doron kunne. Irin wannan kira haka kamar na ɗaukar rai?
Wato kiɗa bai kashe miki kunne ba sai muryata. Me yasa baki dafa min abinci ba? Bayan na san komai na abinci akwai a gidan nan.
Ban kira yin girkin ba ne ba.
Amma yau kin san kai ce kike da girki, ranar girkin ki na yau.
Ban ga damar dafawa ba ne ba. Aure na kai fa, ba kuka ka ɗauko ba. Daman ina yi maka girki ne don kyautatawa, kuma na dina. Idan kuma kana da aya ko kuma hadisi da ya ce dole sai na maka girki, karanto in ji. Tunda ni ma ba kyautata min ba, ni ma ba zan yi ba. Kuma na gode wa Allah da wannan tafiyar ba ta yi ba. Allah ya ƙaro asara.
Balaraba.
Ga abinci.
Baida, ina kika samu abinci?
Wallahi tun ɗazu da rana tana waya da ƙawayenta. Tana cewa wallahi ba za ta maka abinci ba saboda ta san baka cin abincin waje. To da na ga haka sai na ce bari in dafa mana ni da kai.
Wallahi na gode. Na gode. Allah ya saka miki, kin ji?
Amin.
Yar aljanna. Insha Allah.
Zuba maka miya? Masha Allah.
Wato dan appetizer. Musa ba kai min daini ba. A gara mu ji cin.
Wa tsaya ka ci abincin nan a nan gurin, ka ci ka goge bakinka, ka yi shiru kamar ma baka ci ba. Wacce mara kunya ta ce zan haɗa ku ranar girkin, ta ce na ƙi, ta ƙi yin girki ranar girkin ta, na zo zan haɗa ku a ci abincin ka na tsanaki.
Wallahi. Na ki yafi daɗi.
A wani nan.
Manejin ta nake da.
In ban da abinka. Ai gurbin ido ba ido ba ne.
Allah. Kai, ke dai bari, yar aljanna.
To alhamdulillah, masha Allah.
Mun ci mun gyatse. Kai.
Na zo ne in tuna maka yau kwana na ne, don na ga ta makale maka tun ɗazu.
Ok, sai da kika san cewa kwanan ki ne. Ke har kina da idan da za ki kalle ni kice kina da wata neman wata buƙata a wajena. To, for your information, ina da meeting a office. Kuma a can office din a nan zan kwana, sai asuba zan dawo. Zubaida, da kuma rigata da hulata da makullin mota.
In Allah yadda.
Yawwa.
Ranka ya daɗe.
Ayayya.
Ma ji magani idan har hakkin nawan ma ɗauka za ka yi ka bata.
A da ke ni. Kin ji, da ke ni.
Ranka ya daɗe.
Yawwa.
Yanzu baby, kwana za ku yi a can kuna meeting wajen
To, ya za a yi? Yanayi na aiki.
To, Allah ya da kai lafiya. Ubangiji Allah ya kiyaye abin da aka je nema. Allah ya bayar.
Amin, amin, amin yar aljanna. Amin yar aljanna. Allah haɗa ma aljanna tare. Ko aljanna na hello? Eh, ina gida, zan fita ne, amma dai ƙaraso, ƙaraso mu haɗu. Bari sako ƙasa ba.
Gashi. Ubangiji Allah, wannan aiki da zaka kai har asuba, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya.
Amin ya Allah.
Sai ka dawo.
An gode. Kai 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 kai.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kina ji, da sassafe zan wuce Abuja, sai ranar girkin ki zan dawo.
Wash, in ji mai ciwon haƙori.
Allah ya sa ban yi stopping naku ba wani abu mai important. Kin san idan masoya sun keɓe ba a san ana zo ana takura musu. Amma munan sai a hankali. Especially idan kika auri likita, dole sai kin yi haƙuri da shi. Anytime zai iya tashi ya tafi office. Wani lokaci in ya ajiye wayansa bai sani ba ma ina kashe wayansa. Ko kuma in ya saka wayansa a caji sai in jogale ta ta mutu. Dama zan je supermarket ne sayayya. Dama shine na zo bari in leka ko akwai abin da kike so in je in saya miki a supermarket. Don shi ogan ma bai san zan leko nan ba.
A'a, ba abin da muke buƙata. Mun gode sosai.
Ok, to ba damuwa. Thank you.
Da ubana ya rasa gwara uban wani ya rasa. Na iya reno, na iya renon 'yan banza. Ubana ya rasa gwara uban wani ya rasa. Na iya reno, na iya renon 'yan banza.
Sweetheart, ya kake?
Assalamu alaikum. Zubaida, ya kuke?
Lafiya lau wallahi.
A dala ku shirya da ke da Balaraba. Ku je gidan cousin ɗina Tahir Jadda. Wallahi matarsa Zinariya Allah ya mata rasuwa. Ba zan samu ta'aziyar ba saboda ina kan hanyata ta dawowa daga Abuja.
Ok, to ba damuwa, in ka dawo daga Abujan ka zo.
Abuja ma?
Allah maza maza ku shirya da Allah ku biyu ku je da Allah gaba ɗaya.
Kawai ka kira ta ka gaya mata da kanka.
Ok, to shikenan, ba matsala, bari in kira ta ita ma.
Hello?
Hello, salamu alaikum Balaraba. Ku shirya yanzu za ku je ta'aziyya gidan Tahir. Zinariya matarsa ta rasu.
To shikenan.
Da Allah ku shirya.
To, sai ki shirya da wuri, bari in shiga ni in shirya.
Ai ƙawarki ce ba ƙawata ba. Kuma sanda muna faɗan nan ai bayan ki ta goya ba nawa ba. Ni ta ɗauke ni ma 'yar uwa ne? Na ga nan na ganta ga ni ga ita tana cikin mota ita da mijinta sun dawo daga asibiti, amma bata mun magana ba, ta ce a gaishe mata da ke.
Ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya lau, ya jikin dai?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Sannu su.
A gaida ƙawata Zubaida.
Za ta ji da kyau insha Allah.
Saboda haka Zubaidan ta mata rana. Ai ƙawarki ce ba ƙawata ba.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Wai wannan damuwan na mene yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me za ki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
A'a. Babuwa muka yi?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da ginin, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Kin ce mu tsaya a nan.
Ku yi haƙuri don Allah yayi, ina so in shiga store in nemi man shafawa na masu ƙara hasken fata.
Haba Bahijja, da girman ki?
A'a, anti wallahi idan na yi sake 'yan TikTok za su anshe min miji. Kullum yana TikTok yana kallon fararen mata suna rawa. Gwara ni ma in tashi tsaye saboda in raba shi da su.
Duk wani man shafawa da zai ƙara hasken fata to bleaching ne. Ki ji tsoron Allah, kada ki ƙetare iyaka. Hakan kuskure ne babba kuma Allah ya hana. Babu kyau ko kaɗan mutane su dinga canja halittar da Allah ya musu.
Duk mace an santa da gyara da kuma gyara jikinta.
Kin ga Baraka, ta mu je.
Ya aka kin kira ni?
Balaraba.
Sunana.
Dan Allah mu zauna lafiya. Idan ma wani abu na miki na laifi ki yi haƙuri ki yafe mu, ni ma wallahi na yafe miki. Yanzu mutum ba a bakin komai yake ba, mutuwa ba ta jira, ba ta bari sai ka shirya. Ita kanta wannan baiwar Allah Zinariya ba shirya mata tai ba.
Allah ya ji kanta. Amma shi zaman lafiya daban, mutuwa daban. Idan kin zo mu zauna lafiya, za mu zauna. Amma idan biki so ba, faɗa daga nan har ƙarshen duniya na shirya. Dan ni bara in gaya miki, a gidanmu mahaifiyata tashi ne tana damba da kishiyoyi kuma bata saurara musu ba. Da haka karki tunanin ni zan saurara miki. Zinariya kuma Allah ya ji kanta ya yafe mata kurakuranta. Na mata addu'a ɗazu da na yi sallar la'asar.
Hello ƙawata? Ina nan wallahi, mijina ne bai san ina fita. Saboda kin san mijina likitan ƙwaƙwalwa ne, an kawo mishi marasa lafiya a gida. Shi yasa ƙawata bana fita.
Eh wallahi, wani sa'in ma yana ajiye marasa lafiya a gida. Wani mai kuɗi ne sunansa Maina Muhammad yake dubawa. Shi yasa bana fita ƙawata. Ah, wallahi ka ba mu yi waya da ita ba.
Ya ƙarin haƙuri.
Wallahi alhamdulillah dan uwana, da godiya alhamdulillah. Ka gani ko? Sai da kace na yi haƙuri da ɗan nisance ta kamar yadda ta buƙata, amma nake. Na je na ɗauki shawarar banza daga mutumin banza wanda bai ma ya auren ba balle ma sanya ake zama a cikinsa. Haƙiƙa na tafi kuskure.
Tahir, kawai just calm down. Kai haƙuri ka daina magana. Allah Ubangiji ya ji kanta ya gafarta mata.
Amin.
Saboda ka san ina Abuja, isowa ta kenan ko gida ban je ba.
Ba komai. Zubaida ai ta zo akan lokaci, da ita aka yi komai.
Eh, dama ni na kira su na ce su su maza su to da Balaraba, eh, kafin ni in ƙara su.
Balaraba anya kuwa? Zubaida dai ta zo ita kaɗai.
To ko dai ban ganta ba dan su bi suka to ko wata ƙila dai kana cikin hayaniya haka.
Lalle ina zaune aka sauke Zubaida. Ta shiga cikin gida kuma na bi ta maman gaisa, na tabbata ita kaɗai ce.
Okay. To shikenan, Allah ya sa ta huta.
Amin.
So yanzu zan je in shirya, zuwa la'asar zan sake dawowa. Eh.
To ba laifi. Na gode bro. Na gode. Welcome. Sannu da zuwa.
Thank you.
Zinariya yarinya ce, amma Allah ya yi mata sanin ya kamata. Ga ta da juriya da haƙuri da ilimi na addinin Musulunci.
Gaskiya ne. Na kuma ji sanda mahaifiyar take cewa ta so ta dawo gida ta zauna ta dan huta saboda matsalolin da suke fuskanta da mijinta. Kana ji ko? To amma ita mahaifiyar sai ta hana ta. Ta tilasta mata cewa ta zauna don ka a ce ba ta zaman aure.
Kuma ana danna maganar ne kawai. Amma mai gadin su ya ce ya ji lokacin da take cewa idan ya bar gidan a wannan daren za ta iya mutuwa. To da ya barin kuma sai gashi ta mutu.
Shi kenan. Shi ya kashe ta. Shi ne kuma ya zo yake wani kuka na ƙarya? Kukan ƙarya ne fa. Shi sa ko ta'aziyya ban ba na rabu da shi.
Ku yi haƙuri baba. Kwananta ne ya ƙare. Ka san kwana ƙare ba wayo ba dabara.
To Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Allah ya ba da haƙuri. Allah ya ba da haƙuri. Allah ya ba da haƙuri.
Amin amin. Ayi addu'a.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu je yaya, mu je yaya. Kai da yaya mu je mana, mu je kawai yaya. A'a mu je mana yaya, ba zancen wani bayani, mu je kawai. Yawa. Daga mota yaya. Yawwa yaya, ha.
Ke baki gaya mun ina za mu je ba, sai tafiya kawai muke yi.
Yaya labarin da muka samu ne. Maina yana gidan wancan matar.
Wace mata?
Wacce take cikin wancan adaidaita sahun da muke bi.
Wancan?
Kwarai kuwa, ga can sun fara mana nisa, ba wa'annan ba na can tsakiya.
Oh. A'a.
Yaya, ka ɗaga motar nan yaya, ka manne ta sosai, ka kure mata maleji, ka kure mata gudu saboda mu cin musu.
Subhanallah. A'a. Subhanallah.
Yaya, me yasa motar kuma?
To ai ta ma mutu gaba ɗaya.
Ya Allah. Kai. Shikenan, ni ko hango su ma bana yi.
Ta mota ce kuma ban san me ya same ta ba.
Haba, mota bai kyauta mana ba. Mota wallahi baki mana adalci ba. Ya kamata a ce wa yaya ta kura malejin gudun ta gaba ɗaya. Gashi nan muna kallo ta kure mana, ko hango su ma na daina yi. Hai.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yau sun. Na Balaraba?
Ya hanya?
Alhamdulillah. Ina Balaraba?
Tana ciki.
Okay.
Ke me yasa baki je gidan ta'aziyar da na tura ku je ba?
Waye ya ce maka ban je ba? Na je mana.
Kakki mai da ni wani ƙaramin yaro.
Ai ban isa ba, tunda daman can ba ni na saka zama babba ba. Amma gidan ta'aziyya, in dai sunan shi gidan ta'aziyya ne, na je.
Kin ga an tabbatar min da cewa baki je ba. Kakki min ƙarya.
An tabbatar maka? Yanzu shaidar kishiya zaka ɗauka akan kishiya? Na san Zubaida ce za ta gaya maka don ta kashe min aure ko?
Bari in gaya miki. Ana yin aure ne saboda biyayya. Idan har zan baki umarni ba za ki bi umarni na ba, to ki tabbatar da cewa zaman ki ya kusa karewa a gidan nan.
Shikenan. Shikenan, burinsu ya cika. Hankalinsu ya kwanta, za su kashe min aure, shikenan. Yanzu kai in tambaye ka. Zubaida ta faɗa maka ƙarya da gaskiya. Kai kuma ka ɗauka ka zauna a kai. Ban je ba kuma ba za a je ba. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba.
Har ka fito?
Eh, na fito, zan je office.
Abinci fa, na ga baka ci komai ba za ka fita.
Zan tura a ɗauka.
To, yanzu me za a dafa?
Ki dafa white rice da stew da kuma pepper chicken.
To, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Amin, amin.
Sannu kanwa, sannu kwalba.
Me yasa kike kira na da wannan sunan?
Saboda su ne suka dace da munafukai masu haɗa faɗa. Kin je kin samu Hadi kin gaya mai cewa ban je gidan gaisuwan da ya tura ba, gidan mutuwa?
A'a, ni ban gaya masa ba, hasali ma ni bai ma fa tambaye ni ba.
Ƙarya kike munafuka. Idan ba ke ba waye zai je ya gaya mai? Kin yi asara wallahi.
Yanzu ina za mu yi mu nemo su saboda Allah?
Sun ɓace mana.
Gaskiya yaya ka yi sakaci.
Ban gane ba, kina cikin motar nan fa ta mutu. Shine zai zama laifina?
Gaskiya an dawo mana da hannun agogo baya.
Kin ga abin da ya faru ya riga ya wuce. Yanzu ya ake ganin za a
Abin da zai faru, ina ganin anti mu shiga gida-gida a layin nan mu tambaya mu ga ko Allah zai sa mu ganta.
Ba zai yiwu ba.
Na tuno wani abu.
To me kika tuna?
Ke matan tana yawo ne da hijabi da niqab ta rufe fuskanta.
Haka ne.
Mu tsaya wurin nan mu saka ido, dole wani abu zai taso wanda zai sa ta fito.
Wannan dabarar ta yi. Kin san me za a yi yanzu? Mu nemi inuwa.
Mu fake.
Eh.
To sai dai ku nemi inuwa, ni tafiya zan yi. Daga yanzu ba zan ƙara ɗaukar ku mu tafi neman ta ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kin ga yanzu Allah ya sa na dawo daga supermarket. Shi yasa na kawo miki wannan ko zaki ba ma mara lafiya.
Ta godiya muke sosai.
Wai kam wai na ce tun da kika zo gidan nan ya na ga ba kya fita. Yana da kyau gaskiya kina fita kina motsa jikinki. Saboda idan mijinki ya samu sauƙi ya tashi ya ga kika yi kiɓa kuma kin ga ai zai iya kara miki aure ko?
Haka ne gaskiya.
Ina mai baki shawara. Ya kamata kina fita dai kina ɗan yin exercise haka kina ɗan motsa jiki.
To na gode sosai. Insha Allah zan dinga fita.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Na daɗe ina tunanin makaranta ba ta dace da 'ya'ya mata ba. I used to believe a girl's place is only in the kitchen, not in the classroom. I used to say, me take nema a makaranta? Aure fa za ta yi. Na hana Halima 'yata zuwa makaranta. I thought I was protecting her, but wallahi I was wrong. Then Agile, wato Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment, came to our community. They spoke to us parents like human beings. Ba da ƙarfi ba, ba da tsawa ba, amma cikin ilimi da tausayi. They showed us the truth. Ilmantar da 'ya mace, ilmantar da al'umma ne. Educating a girl is not shameful, but it is empowering. Yau Halima na karatu. She reads better than I ever could. She teaches her mother how to use a phone. Ilimin 'ya'ya mata jari ne.
Wannan sako ne daga ma'aikatar ilimi ta jihar Kano tare da ta tarayya bisa sahalewar Bankin Duniya. Ajaye shirin tallafawa 'ya'ya mata, mace mai ilimi zinariya.
Tafiya yankin azaba, baki ji da na gaji ba. Ga wata mai niƙabi. An ci ainihin iman kaf take sa da hijabi.
Kamar Na'ima.
Eh, kamar ita ta shin gani. To a duk ba sajar ki. Duk yadda zaki ba sa sai mun gane ki. Kin saka niqab, kin saka dogon hijabi. A tunanin ki ba za mu gane ki ba ne? To mun gane ki, mun gane ko wace ce ki.
Ha ba Na'ima, ai ko cikin duhu kika shiga wallahi sai mun gane ki.
Kwarai kuwa, cire niqab.
La, ashe ba ita ba ne.
Ayya, mun ɗauka Na'ima.
Wala mun zaci Na'ima.
Wani irin wulakanci ne, mutanen banza, mutanen wofi, kawai dan kun ganni ina tafiya sai ku cire min liƙafi ku ce Na'ima ce? Da Allah ni ba ni liƙaf.
Yi haƙuri, mun zaci ita ce.
Allah ya isa wallahi.
Ina me naki na Allah isa ba mu muka taɓa mata kayanta.
Dama so nake mu shigo, ban so in ma magana a mota.
To ai gani.
Ka san dai ina ƙaunar ka, ko ba haka ba?
Na sani zai. Kuma ni ma ina matuƙar son ki. Amma ban sani ba, duk sanda na fushi komai na lalacewa yake.
Kaga babe, shi fushi kamar wuta yake. Idan baka kashe da wuri ba, sai ya ƙona ka, ya ƙona duk wani abin da ka mallaka. Sannan kuma ya ƙona waɗanda ke tare da kai, wanda shi Turawa ke kira transfer of aggression. Kaga mutumin nan mai gadin nan da ya ƙi buɗe mana gate a kasuwa, idan ka duba za ka ga ba laifin shi ba ne ba, kuskure ne. Kuma ba laifi ya yi maka ba specifically.
Allah na sani. Ni kaina kunya ji daga baya bayan na mare shi.
To kana ji, baby? I want you to ka fara koyan gane lokacin da fushinka ke tasowa ko kuma abin da ke tunzura ka, abin da Bature ke kira triggers. Da zarar ka ji zuciyarka ta fara zafi, to sai ka tsaya, ka yi shiru and take a deep breath. Ka numfasa sau uku a hankali.
Numfasawa sau uku?
Eh, babe, kalli, like this. Take a deep breath. Inhale. Exhale. Ya kake dariya? Ba wasa nake ba, babe. Wannan yana taimakawa ƙwaƙwalwa ta sake tunani kafin ka yi magana. And za ka iya wucewa daga inda kake idan fushin ya yi yawa. Kamar yadda malamai ke cewa, idan kana tsaye, ka zauna. Idan kuma zaune kake, ka kwanta.
Lallai wannan magana ne mai kyau. Amma me yasa raina ya ɓaci na kan ji fushi yana rinjaya na?
Saboda baka saba sarrafa shi ba ne. Ka gane? Fushi kamar dabba ne. Idan kana tsoron shi, ba za ka iya hora shi ba. Sai ya fi ƙarfinka. Amma kuma da addu'a, haƙuri, juriya, Za ka iya cin galabansa. Wani lokacin kuma ka zare masa ido.
Zina, na gode. Na ji sanyi a zuciyata da ke maganin nan. Zan yi ƙoƙari. Na gaji da ɓata wa mutane rai, kuma ni ma in ɓata wa kaina rai.
Haka ne, ni da kai mun zama ɗaya. Zan taimaka maka, amma fa sai ka dage. Duk lokacin da ka ji fushi ko ɓacin rai ya taso maka, ka tuna da wannan kyakkyawan hirar da muka yi. Sannan kuma above all, inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri. See, look at me and smile, big smile. To, an gama lectures. Let's go and eat. Tashi, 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 tashi.
Ko ɗauka na zaki?
Ina zan iya.
Rana zafi, inuwa ƙuna, wayo ina zan fake, ba ni gane komai, ya zanye za ya bani sauƙi a rayuwa, ko duhu da rana ban ganewa, wane za na samu ya bar ruwa, allura, allura cikin ruwa, allura, allura cikin ruwa.
Wai menene ne?
Soyayya na damuna.
A'a, my Instagram not login. Contact deleted. Mama?
Kamar bata
Mama? Mommy?
Ha, lafiya? Menene kike kwala min kira haka?
Mama, waye goge min duka lambobin wayata?
Mu ne nan muka goge saboda ba ma son ki sake kiran tsohon mijinki Tahir. Ba na so ko da wasa wata alaka ta sake haɗa ku.
To mommy, shine za a goge min lambobin wayata? To ai in Tahir ne lambar shi tana kwakwalwata.
Oh, haka kika ce? To, a matsayina na mahaifiyarki, kin ji na gaya miki, idan kika kuskura kika kira shi ko ta wace irin siga, to ban yafe miki ba. Eh, kin ji dai na gaya miki, duniya da lahira ban yafe miki ba wallahi.
Amma mommy.
Ni zan koma Kano. A nan zaki zauna har mu ga abin da hali zai yi. Idan kika kuskura kika neme shi, kin ji dai na gaya miki, to ban yafe miki ba. Shine ke kwala min kira, ca nake wani abu ne ma.
Anti, ke kika gaji ko ni? Ni yunwa ma ke damuna. Na gaji, ina so.
Ni ba na ta batun yunwa, cika buri kawai nake so.
Allah zai cika mana burin mu insha Allah.
Ke ga wata mai niƙa da nan.
Anti.
Amma zo mu tare. Ke.
Tsaya anti, ka a maimaita abin da ya faru ran nan, tsaya, tsaya.
Eh, ai ko za a maimaita sai mun duba. In mun duba, idan ba ita ba ne ta yi firi, in kuma ita ce shikenan.
Tsaya, tsaya, buɗa. Manafuka, ita
ce. Ita ce.
Okay. Ke kin san ranar da muka sha? Tsaya.
Babu inda za ki ɗara daga nan. Allah ya kama ki, macuciya, maci amana, sai kin fito da ɗan uwanmu.
Dan uwanmu kin je kin ɓoye shi ko? To Allah ya tona asirin ki wallahi.
Hello? Yawwa, ga ta nan mun kama ta, ga ta nan tana hannu, na riƙe ta tan ɗau.
Mu tafi. Mu tafi. Yau ba wanda zai ƙwace ki hannunmu.
Wallahi.
Kin san ba ƙauyar da muka sha kafin mu ga.
Ƙyale ta. A sai na fanshe duk wahalar da na sha a kanta.
Amma kin kai munafuka, shine kika sa face mask ko kika sa liqab.
Gata uwa kuma gata masoyiya.
Hakanan san kowa in wanda ya rasa.
Masoyiya karki baya baya. Eh, soyayya ta ai ba ce fa sai fake ba. Eh, kina da garanti kai.
Shakku shakku. Kin kasa kin tsare, ba wani kafa kafa, soyayyar gaskiya.